Gashi marubuci, gashi mawaƙi, gashi jarumi, gashi kuma mai bada umarni kuma mai shirya fina-finai. Duka dai shi kaɗai. Garba Adamu Muhammad, matashin marubuci kuma sannan mawaƙi wanda ludayinsa yake kan dawo ake damawa da shi a masana'antar shirya fina-finai. Ku kasance tare da mu domin jin yadda hirarmu za ta kasance. Kamar ko da yaushe, sunana Sana'is Matazu a cikin shirinmu na Duniyar Fikira. Malam Garba Adamu, barka da zuwa.
Yawwa, barka dai Malama Sana'is Matazu.
Fatan an iso lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
To Malam Garba Adamu, na san dai yanzu da yawa za su so su ji tarihin marubucin zance ko kuma mawaƙin a taƙaice.
To duk gaba ɗaya dai in kin haɗa duk babu laifi.
To ai dai ka tattaro da yawa.
Na tattaro da yawa. Sunana Garba Adamu Muhammad. Ni haifaffen garin Ladi Bakola ne da ke jihar Kano. An haife ni a shekara ta 1980. Sannan na taso a gaban iyayena, wanda gida ne gida na malamai. Amma duk da haka mahaifinmu ya sa mu a makarantar boko bayan makarantar allo da muke a wata firamare da ke cikin garin Ladin Makole mai suna Dawakidi Science and Mathematics Primary School. Wanda daga bisani bayan na gama wannan firamare shekaru 6, na ci gaba da karatuna zuwa makarantar sakandare, wato Junior Secondary School da ke nan dai cikin garin Ladin Makole. Wanda daga bisani bayan na yi shekaru 3, na tafi boarding school, wanda na yi karatuna na secondary school, wato SS1 to SS3 a wani gari da ke garin Sumaila a nan dai cikin jihar Kano.
To masha Allahu. Malam Garba Adamu, ya aka yi aka riski kai a
Ai da kin tsaya na ƙarasa miki tarihin na, wanda na ci gaba da karatuna na certificate, wanda na je a College of Health Science, wato School of Hygiene, na karanta wani course mai suna Environmental Health, wanda daga bisani still dai na ƙara zuwa a Aminu Sale College of Education da ke cikin garin Azare, inda a nan na yi diploma ta a Health Education and Promotion.
Masha Allahu. To Malam Garba Adamu, ya aka yi aka riski kai a masana'antar shirya fina-finai?
To gaskiya da yake dama tun farko na taso ina da interest na fim, musamman ma fina-finan da aka yi a baya wanda yake yawancinsu suna koyar da darasi a ciki. Wani fim ɗin ma idan ka fara kallo zai wahala a ce ka kammala kallon wannan fim ɗin ba ka yi kuka ba. Akwai fina-finan da muka gani wanda yake suke karantar da mu al'adu na gargajiya namu na malam Bahaushe. To gaskiya wannan ya sa na ji ƙaimi zan nima na shiga harkar shirya fina-finan Hausa domin nima a dama.
To amma lokacin da ka tsinci kanka a masana'antar shirya fina-finai, shin wane buri ne kake da shi? Rubutu ko kuma jarumta?
To a haƙiƙanin gaskiya ni farko ma ban sa kaina a cikin jarumai ba ko da niyyar na fito a jarumi a cikin. To farko dai abin da na fara yi shine rubutun fim. Wato wanda kuma shi kanshi wannan rubutun fim ɗin na fara ƙoƙarin yin sa tun ina primary school, wanda ina da wannan interest na rubutu, ya zan yi na shirya wani labari wanda zan isar da wani saƙo ga al'umma. Saboda na lura yanzu zamani ya zo da yawancin masu karatun littattafai na Hausa, wato sun koma kallon fina-finai na Hausa. To wannan dalilin da ya sa na ce to bari na yi labari wanda yake za a iya shirya shi a yi fim ɗinsa domin al'umma su gani kuma saƙon ya isa gare su.
Zuwa yanzu fina-finai nawa ka rubuta?
Na rubuta fina-finai aƙalla sun kai guda 7.
Duk da dai ba shahararru ba ne ba, amma akwai su gaskiya kusan guda guda bakwai.
To ai sannu sannu ba ta hana zuwa.
Gaskiya ne.
A cikin su wanne ne bakandamiyarka?
To, bakandamiya na duka a cikin jerin fina-finan, bakandamiya na shine Likitan Karkara.
Me wannan fim ya ƙunsa?
To, fim ɗin ya ƙunshi abubuwa da yawa. Abu na farko shine akwai wani abu da yake faruwa a karkara wanda ya daɗe yana faruwa, kuma illa ne ga al'umma, yana illata lafiyarsu. Sai na yi tunani na ce bari na yi rubutu a kan shi. Abu na farko shine, Malama Hassana, yawancin mutanen da ba su yi karatu ba sukan yi wani abu, su je su sayi magani, su sayi allurai, su shiga karkara, inda yawanci dama nan karkara mun san akwai su da ƙarancin wayewa da ilimi, sai su je su dinga kiran kansu a matsayin su ma likitoci ne. Su je su dinga saida magunguna, kai har allura ma suke. Wasu ma har ƙarin ruwa suke ƙoƙarin su yi, duk da ba daidai suke yi ba. So wannan dalili yasa na ce bari na yi rubutu akan irin waɗannan ɓata garin likitoci da suke ɓata harkar likitanci, suke aron rigar likitoci su sa a matsayin su ma likita ne, amma kuma ba karatu suka yi ba, kawai suna yi ne saboda su samu wannan dalili.
To amma kuma ka ƙirƙiri wannan fim ɗin ne saboda ka karanci harkar lafiya, ko kuma saboda matsalar ta yi ma katutu a ranka kana so ka kawo ƙarshen ta?
To alhamdulillah, duka guda biyu. Na karanci ɓangaren, na san illolinsa, na san amfaninsa, sannan kuma wannan abin yana damuna. Wannan ta sa na ƙirƙiri wannan fim. Kuma wannan fim alhamdulillahi ya samu karɓuwa fiye da yadda nake tunani. Saboda shi wannan fim shine fim ɗina ma na farko, amma kuma da na tashi na yi shi mai dogon zango, wato series film, wanda cikin ikon Allah bayan na kammala shi, duk da na ta samun ƙalubale iri daban-daban, amma kuma wani abu aka ce dama dole idan abu akwai alkhairi to zai wahala baka samu ƙalubale ba. To duk da wannan ƙalubale aka jure, aka daure, aka ɗauki wannan fim ɗin har aka kammala shi. Ina kammala wannan fim ɗin ba a wani ɗauki wani lokaci ba, wato aka sayi wannan fim ɗin a wani gidan TV, ba ma a Najeriya ba, a ƙasar waje.
Masha Allah.
Kin ga wannan babban nasara sosai ma.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ka ce za mu samu salala. To kasancewarka ka kasance ga ka jarumi kuma ga ka mai rubuta fim, wani bin ma har kana ba da umarni. Shin me kake ganin ya zamo wani matsalar da ta zamo kaka gida a cikin masana'antar shirya fina-finai?
To ita dai wannan masana'anta, duk da ni ba wani muƙami ne ko wani matsayi ne da ni a ɓangaren jagoranci na Kannywood ba, so amma ba zan rasa ɗan wani abun cewa ba na shawarwari ga manyanmu, tun daga kan marubuta fim na labarin fim kenan da tsarawa, su san wane irin rubutu za su yi, wane irin saƙo za su isar ga al'umma. Saboda shi fim duk yadda ya zo a haka mutane za su karɓe shi. Idan ɗabi'a ta gari ne, ɗabi'a ta gari za su. Idan ɗabi'a ta banza ne, ɗabi'a ta banza za su. Ɗaya kenan. Sannan ga su kansu masu ɗaukar nauyin fim, wato executive producers, su ma su san wane irin fim za su. Sannan su kansu masu shiryawa ina ba su shawara su ma su duba su ga fim ɗin da ya dace domin su shirya shi. Sannan haka su ma directors su san wane irin fim ne ya dace su ba da umarni. Saboda muna cikin al'umma ta musulmai kuma Hausawa, ya kamata a ce mun saka al'adunmu na gargajiya wanda ba su karo da addini ba. Ya kamata mu sa Addininmu a ciki. Sannan ya kamata mu sa duk wani abu da ya shafi ilmantarwa da wayar da kai, ya kamata mu sa shi a ciki.
Masha Allahu, amma ba ka jin marubutan su da kansu suna ƙorafin cewa abin da mai labari yake so su suke yi, ba wai ra'ayin marubuci ake bi ba?
Eh, shi yasa na ba su shawara su kansu masu ɗaukar nauyin fim su dinga la'akari da muna cikin Hausawa, su dinga ƙoƙari suna nemo labari ko suna sa marubuta su rubuta musu labarin da ya dace, wanda ya daidai da al'ummar da muke ciki. Al'umma ce wadda yake ta Hausawa musulmai. Kar mu aro wasu ɗabi'u, wasu al'adu na ƙasashen waje, ƙasashen Turawa, Indiya, mu ce za mu kawo cikin wannan al'ummar tamu. Idan muka zo da shi, mutane dole za su ta ƙorafi a kanmu. Wasu ma suna ganin cewar mu lalatattu ne. Da can sun saba ganin fina-finai na tarbiyya, na hankali, na nutsuwa, amma yanzu an kawo musu wasu abubuwa na baɗala, tun daga sa suturu da su jaruman suke sawa da maganganun da suke yi.
Waɗanda suka saɓa.
Tun daga nan ya kamata a ce an samu gyara, domin al'umman nan al'umma ce da ya kamata a ce ka ba ta tarbiyya, ba wai ka lalata mata tarbiyya.
To masha Allahu, ko akwai wanda ya kawo ka masana'antar shirya fina-finai ko kuma kai ka kai kanka da kanka?
Dole dai kowa ba zai rasa mai gida ba. Ni dai mai gidana a cikin wannan harka ta fim shine Malam Aminu Adda, Malam Aminu Musa Azare.
Masha Allahu, wane fata gare ka zuwa ga masana'antar shirya fina-finai da masu kansu jaruman da ke cikinta?
To, su kansu jarumai, su kamar masana'anta, tunda na haɗa da marubuci, masu shiryawa, masu ɗaukar nauyi, masu ba da umarni, su wannan na gama da su. Su jarumai ya kamata su san cewa fim suke yi, fim suke yi, kuma mu jarumai mu ne madubin al'umma. Kada yau ka fito a mutumin kirki, anjima ka je ka yi aikin banza a fim. Ka fito a fim ana ganin ka mutumin kirki, ka je kuma a cikin al'umma ka shiga society kuma ka aikata abin da za a sha da kai. Wannan bai kamata ba. Shine shawarar da muke ba su. Wannan shine shawara kuma da ya kamata a ce ko da yaushe ana ba ku, saboda gaskiya akwai waɗanda suke ɓata mana tafiya, suke ɓata mana wannan harka ta film industry. Shine shawara ta gare su.
To masha Allahu, duka duka nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu, inda yau muka tattauna da Adamu Garba Muhammad, wanda ya kasance jarumi, marubuci kuma mawaƙi mai kuma ba da umarni. Ku kasance tare da mu domin jin wa za mu kawo muku a gaba.
Na gode.